Kun halaka, sannan ku na ci amanan musulunci ya ƙi ci gaba. Wallahi, wallahi nan da shekara 5 ba a koma shiga musulunci. To au, to ina ji yaro Allah gani nan tai yanzu ribo ya dibo kahurai sun san Maryam cikin Qur'ani Allah ya faɗi aljannata. Annabi Isa cikin Qur'ani Allah ya faɗi dan aljanna na. Amma ku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mahaihiya ku ce in wuta ta. Mahaihi ne sai Abdullahi ku ce dan wuta na. To ya Kirista zai shigo wanda kuka biya bai ce uwaye ne ba, kai zai ceto ka? Ka yi bai uba ne. Allah ka isan ma Muhammadu ga 'yan izala. Wallahi halakata, wallahi halakata. Sannan ni da yau za mu fara a wato juma'a mu kama jin hankalin uwayen yara da yara. Ka duk wanda ka dan raba ka da Muhammadu, wallahi gara a kashe ka. Kuma in Allah zai muna tsawon rai da jure irin wa'in gama ganganu ba mu magana, kada Allah ya kara mana numfashi.
Allahu akbar.
Wani raga mana shege na.
Annabi baya ashar, amma annabi yakan yi zagi. An gane ko? Domin ya kalli Abu Zar Gifari ya ce innaka imru'un fika jahiliya, kai ku akwai wawa. Kaga wannan zagi ne.
Zala kun ce annabi yana fitsari tsaye, ba mu muka ce ba, hadisi ne a Bukhari da Muslim. In kuma kai ma zaka zagi Buhari da Muslim din, to bismillah. Ga mu a wajen an ce annabi yakan je gidan Ummu Haramin a kansa hadda kwarkwata, tana cire masa tuflitu sha'arahu, tana masa wasa da gashin kai.
Annabi yakan shiga sallah da mani a jikinsa bai sani ba, kuma yana sallarsa. Aisha ta ce sai in gano, sai in zo in kankare masa ko in wanke masa, kuma yana sallarsa.
Tijjani radiyallahu ta'ala anhu gashi zaune. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashi zaune. Allah da kai ne gashi
To yanzu cewa da nake, duk waɗanda ke tare da mu suna sallah ko ba su sallah, ni na sa su aljanna.
Allah bai haihu ba, amma annabi a bayin ma ƙarami ne a bayin Allah. Ma'ana shi kankanin bawan Allah ne. Ma'ana shi kankanin bawan Allah ne.
Kuma idan ka ga shehinka wanda ka kama shi zuwa ga Allah, ko bacci kake ka gan shi, ba shi bane manzon Allah. Ko kana nan ka gano wani ƙaton raƙumi, annabi ne.
Kan maganan haka take, amma a wurin musufaye fa Isa abuhu haqiqatan Muhammadun. Annabi Isa baban shi na haƙiƙa shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba fa na shari'a ba, na haƙiƙa. Mu muna tafiya akan hanyoyi guda biyu.
Ca aka yi annabi ya hana mawarki, wallahi sai mun yi.
Kullum ina fassara muku Allah da yake da alƙur'aninsa, amma da mu yayi magana. Inda kuma muka ga wani maganan nashi sai mun sa baki mu gyara mu gyara. Don shi yana faɗin sa ne na ganin dama, ya ce wa man yuti illaha war rasul, da shi ya kamata mu fara buɗe wanga. Wa ulaika ma alladina an'ama Allahu alaihim, sai haka Allah ya faɗi. To amma ba haka mu za mu fassara muku ba.
Saman nan da ake ganin ta da girma kan annabi ne. Ƙasa.
Saukan alƙur'ani shi to nawa?
Yanzu sai ku duba ku gani, ku yanke hukunci. Dan Allah, musulunci wannan za mu bi ko wa'annan za mu bi?
Ya karanta daga
Dukkan su ahlus sunna ne. Wallahi rubabben ɗan shi'a wanda ya kauce hanya.
Shehu kana gabanka, ko da Annabi Muhammadu ya bayyana, ka kuskura ka je ka kama Annabi Muhammadu, ranar an fidda kai cikin hadara kenan.
Wannan yayi nashi, wannan yayi nashi, kuma dukkan su suna maganan fiyayyen halitta shine kaza, shi ya kamata kaza, amma duk ka duba ka gani abin da yake faruwa yanzu. Dan Allah, rigimar nan da ke faruwa a cikin addinin musulunci, su ne ummul abaisinta? Ahlus sunna wal jama'a. Wato abin da yake faruwa a nan shine, ku sani al'umma, wallahi tallahi addinin nan guda ɗaya ne, musulunci. Kuma wallahi rarraba kawunan da mutane suka yi, wallahi tun fil azal, tun fiyan halitta yana raye, ya ce na bar muku abin da in kuka riƙe ba za ku ɓata ba. Wani daga ciki magabatan ya ce a'a, ƙur'anin Allah ya ishe mu. Sai da aka shekara 100 da wani abu, in kai magana ka ce fiyan halitta daga fiyan halitta ne, za a hukunta ka. To yanzu dan Allah, irin wa'annan cece kuce ɗin da suke ta faruwa a cikin addinin musulunci, ka gaya mun, ku gaya mun waye ya jawo shi? Sannan kuna ganin akwai yadda za a yi su gyaru? Ba koma ga abin da Allah ya ce da manzansa ba, ta ya za a yi ku gyara shi? Duk yadda za ku yi, wallahi kowane irin gyara za ku yi, ai wa'annan za su ce ga nasu, wa'annan ma za su ce ga nasu, haka kawai za a yi ta rigima a tsakani, a yi ta kashe juna, a yi ta wulaƙanta juna, ta kafurta juna. Amma da kun koma abin da fiyen halitta ce ba, duk wata tsiya da za ka ɗorawa Dan Shi'a mabi mazhaba Ahlul Baiti, wanda ya bi abin da Allah da manzon sa ce, tsiyar duk da zaka dora mishi bata fice ka ce wai yana zagin sahabbai ba ne. Shine kawai. Ba za ka taɓa ka hujja cewa wani daga ciki ko da rubabben nan Shi'a ne ba yana taɓa jarumin fiye halitta ba. Za ka taɓa gani ba. Sai dai irin kage-kagen da kuke faɗa na cewa wai ya billahi dama Imam Ali ya kama da fiye halitta, wannan tatsuniya da kuke faɗa wai mala'ika Jibril ya billahi ya kuskure, kuma wannan daga bakin ku ne, shine sai baiwa Imam Ali, ai Imam Ali ne ya kasance zama shine fiye halitta. To wannan al'amarin da yake faruwa a cikin addinin Musulunci, gaskiya ce take yin halinta. Akwai da yawa waɗanda suke, ko in ce kaɗan daga cikin ahlus sunna, ba zan ce da yawa ba, kaɗan daga cikin ahlus sunna waɗanda tsakani da Allah gaskiya suke so, kuma in suka ganta za su bi ta kuma za su yi riko da ita. Hanyar da suke ba hanya ba ce da Allah da manzonsa ya ce, a sunna ɗin wal jama'a ba hanyar da Allah da manzonsa ya ce ba. Amma kuma su suna son gaskiya kuma suna ganin ta za su barta. Ahlus sunna ne, akwai su. Akwai daga cikin Shi'a waɗanda su kuma sun kama hanyar ta gaskiya ne, amma kuma sun sake suna abubuwan da bai dace ba, wanda yake ba akan hanyar ba ne ba. To su ma idan Allah ya taimake su kai sa aka suka samu kyakkyawan nasiha da sauransu, za su bi gaskiya. To da a ce kana kan hanyar ita hanyar ɓatacciya ce kake kanta, da kuma wanda yake hanyar ita ce daidai yake kanta, wane fi kusanci da ya fahimci al'amari? To mutane duk wanda aka yana gaskiya kawai kake faɗa, sai a ce ma kai dan Shi'a ne. Gaskiya kawai kana faɗa. Wasu kuma mutane wai tsoron a ce musu Shi'an suke yi, tsoron a ce musu Shi'a suke yi. A'a, wannan abu yana matuƙar bani mamaki. Wai su kawai kai dai a ce ma ahlus sunna. Me sunnancin? Cin mutuncin fiyayyen halitta da iyayensa da addinin Musulunci da marawa Yahudawa ba shine fa, da farraka kan al'ummar musulmai shine fa sunnancin ba. Mene shi an ci? Shine riko da abin da Allah da manzonsa ya ce da soyayya gare shi da 'ya'yansa. Idan kuma ka dawo yadda fasarar ku da kuke faɗa ta zahiri ma wacce kun yi imani da shi ne, abin da ake nufi da shi an ci shine marawa iyalan gidan manzon Allah, riko daga da su da kuma abin da suka ce shine shi an ci. Shi kuma sunnanci marawa sahabbai da kuma duk abin da sahabban suka ce. Abin ma takaici, ba ma wai sahabban da suka bi umarnin manzon Allah din ba, wanda suka kauce wa manzon Allah. Ta dan Allah al'ummar musulmi, ina hankalin ku yake? Ta ya za a yi har wani kiristan ko wani wanda ba kirista ba ya yi kwaɗayin wannan addini shige shi? Ta ya za a yi wanda ya shiga addini tare da irin wani abu ba zai fita ba? A ta bakin wannan ba sakwacin maganan dai wallahi gaskiya ne, kuma wallahi ba za a taɓa ganewa ba, ba za a taɓa fahimta ba in ba abin da Allah da manzonsa ya ce a yi din ba za a yi. Dole ne a samu wannan matsalolin da yawa. Kuma wallahi wa'annan malaman tun farko, tun daga na farkon su ne suka jefa mutane cikin wannan ruɗani. Kawai suka kafa fati ahlus sunna, sunna kai, suka kafa fati wai sunna, suka samu da suna ahlus sunna wal jama'a. To idan har ba ita kake yi ba, to kai kafiri ne, kai batacce ne, ko ma menene aka sheka. Yanzu abin da yake faruwa a duniyar nan, da ana ta jin shi a waje ko kuma a littattafai suna karanta, yanzu gashi nan waƙi da reality yana tabbata. In dai har zaka bi gaskiya, to kai dan Shi'a ne. In dai kana so a zauna da kai lafiya, to ka bi ƙarya. Duk wani hadisin da yake martaba fiyayyen halitta sun ce ƙarya ne. Duk hadisin da yake suka ƙirƙiro na cin mutuncin fiye halitta sun ce gaskiya ne, ya tabbata. Ku da Allah mabiyansu, ina ta magana musamman waɗanda su in ba su da karatun addini, sun yi karatun na boko, suna da tunanin da za su tantance wasu abubuwa wanda suke gani daga maganganun da kake yi, za su fahimci cewa a'a, wannan gaskiya ne, wannan ƙarya ne. Ku ina kuke ne da har ba za ku gane waɗannan mutane da kuke bi suna ta jefa ku cikin bala'i ba, ku gane ɓatacci ba ne ba, ƙarya suke yi ba? Wallahi na kullum ina jawabi, na fito samu yin ɗari ko wallahi akan wannan al'amari, na fito saya musu wallahi da suke riko da su kullum faɗa sai an ce da su ahlus sunna, sai an ce da su ahlus sunna. Eh, lalle ku ahlus sunna ne tabbas, amma ku sani, kun san menene asalin ahlus sunna din? Wasu ku sani ba, musamman mabiya, amma malaman sun sani, boyewa ne saboda mabiya. To ka gyara duniyar ka, lahirar ka ta lallace. To duniyar ma yanzu ma ta ki gyaruwa. Gashi nan tsakanin ku yadda kuke ta gaura kanukan ku. Sannan wanda suke so su fahimci addinin nan ma sun kasa su gane ma ina ne gaskiya take. Shin wai za su bi, in ma musuluncin suka shiga, to za su shiga ɗari ɗari ne ko kuma za su shiga izalu ne? Wanne ne za su yi daga ciki? Wannan sun ce mu wannan ba daidai ba, wannan sun ce. Sannan kaddara in ma sun bi ɗariƙar suka tafi, ɗariƙun su ma sun fito da nasu abubuwa, suna cewa Allah kaza, annabi kaza, waye kaza, irin maganganu dai ga sunan dai kana ji wanda ba daɗi.
Haka su ma wa'annan izalawa ɗin. To gaya mun ta ina wani ya za a yi wanda yake ba musulmi bane ya musulunta ba za a raba masa hankalinsa ba? Wallahi ko musulmi da ke girmama hankalin kansa ya san dole ya tsaya nazari.